To fa, ƙasar China ta tayarwa da duniya hankali domin ta fitar da sabuwar na'ura ta layar ɓata. Kamar da gani, wannan na'ura tana zuwa a matsayin bargo ƙofa wanda kana ɓuya a bayan za ka ɓace a neme ka a rasa. Hankalin mutane da yawa ya tashi. Kamar da gani, wannan daga lulluɓa ya ɓace, an neme shi an rasa. Za a iya amfani da wajen laifuka kai idan kana so ka tafi Makka ma za ka iya zuwa ka ɓuya ka shiga jirgi ba a san ka shige ba. Wannan na'ura tana ɓoye duk abin da aka sa a bayan ta, kai kwamfuta ma ba ta iya kano mutum idan har ya ɓuya a bayan wannan na'ura kamar yadda kuke gani. Hankalin gwamnati da kuma mutane da yawa yanzu tashi domin wannan na'ura yanzu ta shigo gari. Kamar yadda kuka gani, in ka ɓuya a bayan ta ba za a taɓa ganin ka ba, a san kana waje ba. Shi dai wanda ya wannan technology sunan shi Chiu Jun Hao, kuma kamar yadda kuka gani, this technology could revolutionize security measures. Ma'ana zai kawo koma baya ko in ce ƙalubale ga harkokin tsaro na ƙasa ko ma ko ina ne ma baki ɗaya. Kuma kamar yadda kuka gani, gagarumin taro aka yi wajen a yi launching wannan sabuwar na'urar layar ɓata. Kuma kun gani ana ganin abin da ke bayan shi kuma ba a ganin shi. A halin yanzu dai wasu mutanen suna ganin da cewa dan Allah ƙasar China ta bar mutane su sarara. Wannan technology din zai affecting kasuwancin mutane, domin kuwa har wasu sun fara amfani da shi suna shiga gonan mutane suna musu sace kamar yadda kuke gani. Wasu mutanen kuwa suna ganin da cewa wannan abu ne mai kyau, ai abu ne zo ci gaba ne a karɓe shi. Amma shin me ra'ayinku dangane da wannan sabon technology na layar ɓata wanda ƙasar China suka fitar? Shin kuna ganin da cewa wannan abu ne mai kyau a karɓe shi hannu biyu ko kuwa? Allah ya sa mu dace.